Ana buƙatar addu'a. Akwai wata ɗaliba cikin ɗalibanmu na wannan majalisi na wannan karatu, tana zuwa nan, ita ta sai mana wannan tamfol ɗin. Kun ji daman na gaya muku akwai matan da suna taimako sama da maza ko? To wannan wata mace ce ta sai mana wannan duk inuwan nan da kuke sha, yar uwarku ce. Wata yar uwarku ce mace ta siya. Ai mata addu'a, Allah ya ba ta lada, ya mata inuwa a gidan aljanna da ita da iyalanta da 'ya'yanta. Ashe muna da manya-manyan hajiyoyi a nan ba mu sani ba. Allah biya. Wannan mata da ta yi mana wannan aikin alherin kuma Allah ya jarabe ta, gidan ɗanta ya kama da wuta, an mata gobara a gidan ɗanta. So mu yi mata addu'a, Allah rufe asiri, ɗan kuma Allah mayar masa abin da ya rasa. Muna fatan babu rai da ya taɓu, babu damuwa, ba matsala. Abin da duk ya taɓu Allah ya mayar musu da alheri. Hajiya, muna miki addu'a, Allah ya kare gaba, Allah ya kiyaye, Allah hoinu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam, da fatan mun waye gari lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Malam, ina da tambaya kamar haka. Idan mace ta nemi sake a ta ce ita ce ta nemi sake a wajen mijinta, sai ya ce ba zai sake ta ba, ta kai shi ƙara kotu. Ta ce, malam, tun da muka yi aure da shi yanzu wajen shekara 8, amma wallahi malam bai taɓa yi mun sutura